Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaya za ka iya trading consolidation, wato range kenan, a lokacin da kasuwa take accumulating? Barkanku da zuwa wannan channel, kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Nafi. Yau za mu yi wato bayani kan yadda za ka yi amfani da MSNR domin ka yi trading kasuwa a lokacin da take consolidating. So saboda haka ku biyo ni insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Kuma wannan zai zama kaman wato recap ne na abubuwan da duka muka yi a cikin wannan course ɗin. Wannan shine episode na 14 insha Allah. Abin da nake so ku gane, wato akwai cikin strategies da na nuna mana na MSNR theory, akwai rejection, inda wanda ake rejection daily, reject daily, a dawo 4 hour a nemi breakout, sannan kuma sai kasuwa ta yi pullback a samu entry. Sannan na koya mana wanda za a je 1 hour ko 4 hour a nemi breakout, ko kuma in ce a nemi liquidity sweep, sannan kuma sai a nemi breakout, sannan sai a koma 4 hour idan 1 hour ne a nemi key level, sai a sake dawowa 4 1 hour sai a refining ɗinsa. In kuma 4 hour ne, sai a koma one day a nemi key level, sai a sake dawowa 4 hour a yi refining ɗinsa. Sannan na nuna mana na engulfing wanda ake amfani da shi a Euro USD. Sannan kuma na nuna mana na engulfing shi ma wanda ake neman engulfing wanda ya yi taking low ko high na candle ɗin da yake before shi. Sannan kuma aka samu ya yi breaking price, ya yi breaking level guda biyu, V level idan bearish ne ko A level idan bullish ne. Sannan kuma shi wannan engulfing ya zama yana da good historical data. So irin wannan shi ma na yi mana bayaninsa. So waɗannan su ne strategies guda huɗu da na yi mana bayanin su, wanda insha Allah idan dai ka fahimce su. Akwai kuma na continuation wanda na yi bayani shi ma yanda ake continuation, shiga trade a continuation. So idan ka fahimci waɗannan insha Allahu, to ina tabbatar maka cewa idan kana amfani da su, kuma za ka yi amfani da su duka, domin duka MSNR theory ne, ya danganta sai ka duba setup ɗinka, wanne ka gani a ciki. So amma mafi yawa gaskiya a consolidation market, a lokacin da kasuwa take tafiya consolidation, dama mun san kasuwa tana tafiya a fuska biyu. Fuska ta farko tana tafiya uptrend haka kenan. Tana printing higher high, higher low, higher high, higher low. Wannan shine uptrend ko? Sannan kuma kasuwa tana tafiya tana printing lower, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. So wannan shine fuska ta biyu. Sai kuma inda kasuwa take tafiya wato consolidation. Wannan consolidation ne. Yauwa. Ba sometimes za ka ga wani ya ɗan fi wani, amma dai still idan ka duba within area guda take tafiya. So wannan shine consolidation. So shi strategy da muke amfani da range wanda na yi bayani nake cewa ina kiran shi da RKL, range key level liquidity. So shi gaskiya mafi yawa an fi samunsa sosai a cikin lokacin da kasuwa take consolidating. Ko ya zama uptrend consolidation ne ko downtrend consolidation ko kuma normal consolidation sideway, consolidating sideway. So yanzu bari mu goge wannan saboda mu ba da misali duka. Sai mu koma misali daily time frame. Mu muke so mu gani a daily time frame. Muna so mu fahimci daily bias ɗinmu ne, mu fahimci storyline ɗinmu ina ya dosa. Muna so mu fahimci me kasuwa take ciki. To idan kuka duba a nan kasuwa tana uptrend, tana tafiya uptrend, sorry. Tana tafiya uptrend ko? A nan to amma a nan fa sai ta fara consolidating daga nan zuwa nan, duka consolidation take ko? Duka consolidation take. Idan kuka lura, nan tana tafiya kusan almost guri ɗaya ne. Daga nan zuwa nan consolidation ne take yi. To a irin wannan kasuwa ɗin shine za mu fi samun setup ɗinmu na range, key level liquidity. So yanzu tunda mun fahimci muna consolidation ne a daily, to za mu kuma 4 hour mu ƙara tabbatar da haka. Idan muka ƙara tabbatar da haka, To sai mu tafi one hour, a nan ne za mu fitar da structure ɗin wato kasuwa. So saboda haka a 4 hour muna ɗan jira. Yauwa. So kun gani? Still a 4 hour me take yi? Still a 4 hour tana mi? Tana consolidation. Tun daga nan ta fara consolidation har zuwa nan. Ko ba haka ba? So saboda haka yanzu kai tsaye me za mu yi? Za mu je one hour. A one hour me za mu nema? Za mu nemi range, za mu nemi key level, sannan kuma za mu nemi liquidity. Kamar dai yadda muka yi bayanin wannan strategy ɗin, shine abin da za mu nema. So idan kuka duba a bayanin da na muna na wannan strategy ɗin, na buga misali da wannan. Eh, na buga misali da shi kuma na fitar mana da entries da yawa da yawa, trades da yawa. Amma yanzu zan fitar mana da last trade wanda shine recent trade wanda aka yi taking a daidai wannan guri ɗin. So saboda haka idan muka duba a consolidation ma za ka iya ganin inda kasuwa tana tafiya uptrend ko downtrend. Misali idan ka samu consolidation a one day, to kana iya dawowa one hour sai ka cimma nan za ta ɗan yi uptrend kaɗan, sai ta sake dawowa downtrend kaɗan. Ba wai kawai tana tafiya consolidation bane kamar zigzag. A'a, za ta ɗan yi uptrend kaɗan sai ta yi downtrend kaɗan. Me yake faruwa a daidai nan? Idan kuka duba a daidai nan, misali daga nan. Idan kuka duba daga nan, sorry, bari in cire wannan abun, yauwa. So idan kuka duba daga nan haka, me take bugawa? Tana ba mu mi? Tana ba mu uptrend, uptrend, uptrend. Sai ta ɗan dawo downtrend ko? Sorry. Tana uptrend, me ya faru? Downtrend, downtrend. Kun gani? Sorry, kai. Me ya faru a nan? Sannan kuma ta sake uptrend ko? Haka, haka. To idan kuka lura kuka ga tana ta zigzag ne. Yauwa. To a wannan ne za mu nemi range, mu nemi liquidity, mu nemi key level. So saboda haka bari in ba mu recent trade ɗin da muka yi take. Idan kuka duba a daidai nan an samu break of structure. Ko ba haka ba? An samu mi? An samu break of structure a daidai nan. Saboda haka daga nan muna da mi? Muna da break of structure. Gashi nan. Muna da break of structure. So tunda mun samu break of structure, ina ne lower low ɗinmu? Tunda kun ga ai muna tafiya yanzu uptrend ne ko? Nan kasuwa ta ba mu mi? Ta ba mu higher high. Sorry. Kasuwa ta ba mu, sorry. Nan muna da higher high ɗinmu. Wannan ma ga higher high. Muna da higher high, nan kuma menene? Lower low. Amma idan kuka duba nan ba a yi breaking lower low ɗin nan ba, saboda haka is protected. To amma da aka zo nan sai aka yi breaking ɗinsa. Kun ga kenan muna da me? Muna da menene? Nan muna da range. Daga nan zuwa nan muna da mi? Muna da range. Yanzu muke tsammani tunda na an yi sweeping liquidity sannan kuma an yi breaking wannan lower low ɗin, to me muke tsammani? Kasuwa za ta dawo nan ta nemi wani key level sai ta ci gaba da tafiya ko? Saboda haka wannan ya tabbata. Saboda haka kuma za mu so mu samu sweeping liquidity a ƙasa. Tunda mun samu a can, sai mu nema a ƙasa nan. Kun ga muna da sweeping liquidity. Ko ba haka ba? Bayan an yi sweeping liquidity, muna da market structure shift ko kuma ka ce change of character a daidai nan. Ko? Gashi nan, yauwa. A daidai nan. Yauwa. So kenan yanzu sai mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour me za mu nema? Za mu nemi key level ne na 4 hour. Idan muka samu key level na 4 hour sai mu fitar da shi, sai mu sake dawowa 1 hour. Tunda yanzu muna bearish, kasuwar za mu shiga bearish ne, za mu sake dawowa 1 hour sai mu ɗan yi sama da entry ɗinmu da muka samu a 4 hour. So yanzu a nan 4 hour ina ne fresh level da muke da a 4 hour idan muka duba? So idan muka duba a fresh a 4 hour ba mu da wani, kafin mu ce za mu fitar da level ɗinmu sai mun zana Fibonacci ɗinmu mu tabbatar da cewa 50% ne. A 50% za mu fitar da entry ɗinmu. Saboda haka ko da mun samu fresh level a nan ba za mu yi amfani da shi ba saboda yana below 50% ɗinmu. Saboda haka ina ne muke neman entry? Nan. Nan ne za mu nemi fresh level. So bari mu duba mu gani ina muke da fresh level a nan. Idan kuka duba a wannan ba fresh ba ne.
Saboda ga wick nan ya yi rejecting ɗin shi. Sannan idan kuka duba, wannan ba fresh ba ne. Ko wannan QM ɗin ba fresh ba ne. Za ka ce wannan fresh ne, shi kuma ba za mu yi amfani da shi ba, don kai tsaye da ka duba ka san cewa wannan inducement ne. To saboda haka ina muke da fresh level a nan? Idan muka duba, wannan fresh level ne. Gashi QM ne, fresh level. To saboda haka mun yi marking ɗin shi, sai mu koma 1 hour. A lokacin da muka koma 1 hour, za mu yi sama da wato entry ɗin wannan key level ɗin, za mu ɗan matsa da shi sama. Mun gane ko? Mu ɗan yi haƙuri, network ɗin yana ba da matsala. So za mu yau wato shi kenan, gashi ma ya shiga. So yanzu idan muka koma, za mu duba mu ga ina ne fresh level wanda yake below wannan. To idan muka duba, za mu ga babu wani fresh level. Wannan ba fresh ba ne ko? Wannan ba fresh ba ne, sai wannan extreme ɗin nan, extreme level ɗin nan, A level shine fresh level ɗinmu. Saboda haka dole kawai da shi za mu yi amfani. Saboda haka wannan shi liquidity ne wannan. Wannan liquidity ne. Saboda haka za mu yi marking ɗinsa as liquidity ko kuma mu ce masa wato inducement. Gane ko? So daga nan ne za mu saka entry ɗinmu ko? Daga nan za mu saka me? Za mu saka entry ɗinmu. So a nan sai ka yi targeting wannan low ɗin. Za ka yi targeting wannan low ɗin. Yauwa. Sai ka yi targeting wannan low ɗin. Sai ka ja layinka. Stop loss ɗinka zai zama 20 pips. Yauwa. Stop loss 20 pips. Take profit ka yi targeting nan. Amma don ka yi targeting nan fa, nan zai zama first TP ɗinka. Wannan zai zama second TP ɗinka. Sai wannan ya zama, wannan sai zama final TP ɗinka. So haka ake fitar da wato entry na me, na wato irin wannan trade ɗin. So da fatar kun fa'idanta kuma kun amfana. Network na ga bashi da ƙarfi. Na so in ba misali aƙalla guda uku, amma dai ina fatar wannan ma ya isa. Kuma idan baka fahimta ba, za ka iya ƙara replay ɗin bidiyo ɗin, ka sake playing ɗinsa domin ka ƙara fahimtar yadda abun yake in sha Allah. So amma cikin wannan za ka ga cewa still muna da wasu setups ga su nan, muna da su daban daban. Saboda haka sai ka yi ta training, kana ta backtesting. Wannan shi zai sa ka idanunka su saba ƙwarai da gaske. Ya zama da ka gani kana iya ganewa in sha Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya mana jagora. Wanda yake da tambaya zai iya bari a comment section. Kuma idan muka kalli full course ɗinmu ba, muna nan muna gabatar da shi. Wannan episode ne na 14. To akwai buƙatar ka je ka kalli sauran in sha Allah. Ka natsu, ka samu abin rubutu da biro, kana jotting ɗin abubuwa masu amfani domin ka ƙara komawa a gare su a lokacin da kake da buƙata. Ka daina kallon course wanda aka ce maka full course ne, complete course ne, ka daina kallonsa ba tare da kana jotting ba. Saboda zai wahala sometimes mutum na da kasalan in ya kalli bidiyo ya sake komawa. So amma idan ka yi jotting, za ka ga cewa a lokacin da kake da buƙatan ka ɗan yi revision, ka ɗan koma baya, ka ɗan duba wasu abubuwa, za ka ga cewa za ka koma ma jotting ɗin da ka yi ne kawai. So saboda haka ka yi ƙoƙari kana jotting ko da yaushe idan kana kallon course. Musamman wannan course ne mai zaman kansa, ka ɗauke shi as course. Ka gane? Ka zama kullum kana da lokacin da kake ka keɓance masa, kana sauraron sa, kana kallon sa. Like ace misali a kullum kana da wata 1.5 hour, awa ɗaya da rabi kamar irin da safe wanda za ka kalli kamar episode ɗaya. Yauwa, ka maimaita shi kamar aƙalla sau uku ko sau huɗu gwargwadon yadda za ka fahimce shi yanda ya dace. Idan ka gama maimaita shi, sai ka kuma yi practical. Ka je ka ɗan yi backtesting abubuwan da aka nuna maka, ka je ka duba su a cikin chart. To idan ka yi haka in sha Allah za ka ga cewa within kwana nawa, within sati 2 zuwa sati 3 zuwa wata ɗaya dai maximum ka gama wannan course ɗin. Kuma in sha Allah idan ka gama shi kuma ka yi backtesting, aƙalla ka yi backtesting na trade guda 100. Idan ka yi backtesting na trade guda 100, to in sha Allah ina tabbatar maka ka gama da matsalar technical analysis. Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da nasara. Kada a manta a yi subscribing kuma a yi sharing kuma a yi like kuma a sanar da sauran 'yan uwa waɗanda ake tunanin za su iya buƙatar wannan course ɗin.